كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan babban masallaci mai albarka, cibiyar sunna, masallacin babban malaminmu da ke anguwar Hausari a layin kasuwa na Monday Market a tsakiyar birnin garin Maiduguri, birnin Shehu, a jihar Borno ta Najeriya. A yau muna yammacin Laraba, 4 ga watan 7, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, wanda kuma ya zo daidai da yammacin 17 ga watan 2, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2021 daidai. Muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. Ita sura ta huɗu a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Da yardar Allah a yau za mu tashi akan aya ta 6 a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah, Allah ya kai mana muwafaƙa da abin da za mu karanta. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. نعم. قال الله تبارك وتعالى، Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, "Wabtalul yatama, ya ku waliyai, ku jarrabi marayu." Idan aka baka riƙon maraya, ana so ka jarrabe shi tun gabanin ya balaga. Shine wabtalul yatama qabla bulughihim ko qabla al-bulughi. Ku jarrabi marayu tun gabanin su balaga, ku san yanayin halayensu a cikin lamarin addini. Idan zaka je masallaci, ka tafi tare da shi, ka sa shi a makaranta, ka ringa kula da yanayin shigensa da ficensa wajen karatu da kuma zuwa masallaci. Ka dage akan wannan ɓangaren, ya iya addini, ya iya karatun Alƙur'ani da sauran hukunce-hukunce na musulunci. Sannan in za ku je masallaci, ka je tare da shi wannan maraya, kana kallon sa. Ɗaya ne, biyu ne, uku ne, ka riƙe su tamkar ‘ya'yanka, ka musu faɗa in suka yi laifi, abin gargaɗi a musu, abin nasiha a musu. In ya kama laifin da har ya kai ma a ɗan bigi mutum, ba laifi dan a hora yaro ya tashi daga cikin cikakkun mutane a goben Allah ya yarda. An gane ko? To ana so a jarrabi marayu, in ji Ubangiji, wajen addini kenan. Wataran ka kira shi ka ce ya zo ya ma karatu ka ji, ya ma sallah ka gani. Sannan kuma a jarrabe su wajen tasarrufi da dukiya. Idan suka kai shekara 13, 14, 15, aka ga cewa yaro zai iya juya wani abu na kuɗi, kai kuma an bar maka kuɗinsa a wajenka, shi marayan kenan, Ba laifi ka ɗauki ɗan wani abu ka bashi, ka ce ga wannan ka je ka juya, ka kai shi wajen 'yan gulli a can kwastam, can ƙofar gabas ɗin, wajen 'yan gulli ko 'yan kankana ko 'yan tumatir ko 'yan ganye, ka bashi ₦10,000 ya je ya fara kasuwanci, ko tun daga 5,000 ma za ka iya bashi. Kana jarraba shi ka gani, idan wannan kuɗin ya ƙaru, to alhamdulillah, wannan yaron mai tattali ne, zai iya riƙe kuɗin ubansa nan gaba. Idan wannan kuɗin ya hallakar da su, ya cinye su wajen sayan indomi da ƙwai, wannan yaron ba wanda zai yi wani kazar-kazar ba ne nan gaba. Ina fata an fahimta. To shine Allah ce a jarrabi marayu a gani wajen tasarrufin su, a ga yanayin shige da ficen su. Hatta idza balagun nikaha, har yayin da suka isa aure. Malamai suka ce isa aure a nan shine idan yaro ya kai munzulin shekaru 15. Imamu Shafi'i ya ce a'a, sai ya kai shekara 18. To daga nan yaro ya zama mutum kenan, ya fita daga cikin maraici. Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce la yutuma ba'da ihtilami, babu sauran maraici bayan mutum ya fara mafarki a rayuwarsa. Ashe idan mutum ya kai shekara 18, mahaifinsa ya rasu, kuma har ya fara mafarki, aka gashin gaba da gashin hammata da yanayin canjin muryarsa ta canju, yanzu maraici ya kare akan wannan yara. Ana magana ne da yaran da ba su kai wannan shekarun ba. Ina fata dai an fahimta. Shikenan daga nan sai a jarraba shi a gani, a fara yawo da shi, ana bashi ɗan kasuwa kuɗi, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Shine hatta idza balagun nikaha, har sai idan sun isa aure, in ji Ubangiji. Fa in anastum minhum rushdan, idan kuka ga alamar, ma'ana alamun shari'a a gare su, su waɗannan yara, kuɗin da aka ba su ya yawa, sun ci riba, kuɗi yana da ɗuwa, kuma nutsuwarsu tana nutsuwa, ma'ana tana ƙaruwa a cikin yaran anguwa, ba dai suke da sauran yara irin shiriri ta guje-guje, wani langa, wani korido akan layi, wani tunna menene tunna kwar ɗan wake, wani shirye gyara zama, wani shiriri ta haka ne wanda za a ce yaro ya yi shi wannan yaron kaga akwai nutsuwa a tattare da shi. Shi ne fa in anastum minhum rushdan, idan kuka ga akwai alamun shari'a a gare shi, shi yaron, fadfa'u ilaihim amwalahum, Allah ce to ku miƙa kuɗin su zuwa gare su. Wala ta'kuluha, kada ku ci wannan kuɗin, inji Ubangiji, israfan, dan barna, an gane ko, ba tare da wani haƙƙi ba, kawai ka rinka cin kuɗin marayan da aka baka shi da kuɗinsa ajiya, kana ɗaukan kuɗin kana kashewa, kana cefanen gidanka, kana ɗinka kaya, kana sayan abin da kake so, kuma da kuɗin maraya. Wa bidaran, kuna masu cinye ta ita kuɗin da gaggawa, an ya kabaru, don kar yaran su girma su tashi su samu wannan dukiyar a hannu. Allah ya hana. Sai Allah sai ce wa man kana ghaniyan, duk wanda ya kasance mawadaci ne daga cikin ku waliyai da aka bar muku maraya da dukiyarsa, Allah ce fal yasta'fif yadahu an akali malil yatim, ya kame hannunsa ga barin cin dukiyar maraya. Kana da wadata, zaka iya cefane da kanka, zaka iya ciyar da kanka, zaka iya wa kanka sutura da sauran ma'amaloli na yau da gobe, to kada ka yadda ka taɓa kuɗin maraya da gobe. Man kana ganiyan falyasta'fif, duk wanda ya kasance mawadaci ne ya kame hannunsa, kada ya taɓa komai ko sisi a cikin dukiyar maraya. Man kana faqiran, amma wanda ya kasance talaka ne ba shi da kuɗi, Allah ce falyakul, to shi wannan mutumin ya ci daga dukiyar marayun nan, amma fa bil ma'ruf, da kyautatawa, ma'ana da gurgudan ladan aikinsa. Ba kawai dan an baka maraya da kuɗinsa ba ne zaka riƙa ɗaukan kuɗi kana haɗawa da kuɗinka kana ciyar da shi abinci, sai dai in baka da komai, shari'a ta yadda kai haka. Shi kuɗin maraya so ake a jujjuya shi, wanda babansa ya mutu ya bar maka, kuma mutane suka ga ya dace su sashi a hannunka da shi da kuɗinsa, to kuɗin so ake a yi kasuwanci da shi, ma'ana za a yi ƙirala kenan. Ina fata an fahimta. Ana zuwa ana siyo kaya, idan aka siyo kaya kamar daga yamma aka kawo nan gabas, duk ribar da aka samu za a yi sharaɗi ne tun farko, za mu raba riba kashi uku ko kashi huɗu. Ni da nake juya kuɗin zan ɗauki ɗaya, kai za a je maka kashi ɗaya, yaron kenan. Duk wata buƙatar ka da kuɗin makaranta da menene da menene a cikin kashi ɗaya nan za a maka. Kashi biyu nan za mu ƙara shi akan uwar kuɗi. Idan an yadda za a sa hannu, eh an yadda, to shi kenan sai a ci gaba da wannan kasuwanci. Ina fata an fahimta. To kaga yanzu a nan yana cin bil ma'ruf ne, da kyautatawa.
Ai yana samun wani amfani a cikin wannan kuɗin. An gane ko? Shine Allah ce wa man kana ganiyan wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda ya kasance talaka ne, to shi ya dan ci wannan kuɗin, amma ba da kyautatawa, ma'ana shi da gwargwadon haƙƙinsa a cikin shari'ar addinin musulunci. Allah ce fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, idan za ku miƙa musu dukiyoyinsu na wannan kuɗi, kun ga sun yi hankali kuma za su iya riƙe kuɗin iyayensu, sai Allah ce fa ashhidu alaihim, da ku kafa shaidu a gare su. Ba kawai daga kai sai marayan za ka ɗauki kuɗinsa ka bashi ba. Idan ya ce baka bashi ba ma, shari'a ta yarda sai ka biya. Amma ran da za ka bashi, sai ka kira shaidu, Salihu da Mansur da Adahama da Malam Mudi, sai ka tara su, sai su zauna, kowa ya ga gashi ka kira shi. Sai ka kira maraya: jama'a, abin da sa na kira ku, yaron nan alhamdulillah ya kawo ƙarfi, yana da tunani mai kyau, kuma zai iya riƙe kuɗin ubansa. Kuma gashi gashi na jarraba shi kimanin wata 6 yana jujjuyawa da kuɗi, alhamdulillah kuɗin nan kullum da duwa suke yi. Wannan shi yake nuna alama idan aka bashi kuɗin babansa zai iya juyawa kuma zai iya riƙewa. Don haka yau ga kuɗin babansa. A zamanin da ba a zuwa banki, a gida ake ajiye kuɗi kwamin yawan su, kuma kowa adali ne, babu mugun mutum a ciki wanda zai zo ya maka sane da daddare ko ya maka karfa karfa. To sai ka ɗauko kuɗin, sai a ƙirga a gani, eh lalle kuɗin nan daidai ne. Daga to wani ga kuɗinka. Kaga daga nan kai kuma ka cire hannunka a cikin lamarin wannan maraya. Daga nan shikenan, shi wannan yaron kullum zai rinka ganin ka da mutunci da daraja, dan ya san kai yanzu matsayin uba kake a gare shi. Ina ba ta an fahimta. To sai Ubangiji sai ya ce idan kun yi haka, lallai kun kyauta, kuma ladan ku yana wajen Ubangiji. Sai Allah ta ce wa kafa billahi hasiba, kuma lalle Allah shi ya isa mai yin shaida, masanin lissafi. Allah shine masanin lissafi, Allah ya san komai da komai, sannan kuma Allah zai saka muku da irin wannan raino da kuka yi. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini, ji manzon Allah. Ni da mai renon maraya a cikin gidan aljanna kamar wa'annan yatsun guda biyu. Wa'annan yatsun guda biyu, ni da shi haka muke, in ji manzon Allah. Saboda girman riƙe haƙƙin maraya abu ne mai nauyi, abu ne mai nauyi ƙwarai da gaske. Wanda duk wani tanka in ba Allah ya taimake ka ba, sai an zage ka. Sai an ce baka kyauta ba. Domin an ga kana dukan maraya, sai a ɗauka kamar dan bashi da uba ne. Ko idan an ga kana masa faɗa, sai a ce ai dan bashi da uba ne. Ko idan an ga ka matsa masa, ka hana shi sakat, sai a ce dan bashi da uba ne. Ba abin da ɗan adam baya. Na mata dai ana fahimta. Kai kana so ne ɗa ya zama ɗan kirki, ya zama wani a gobe, to amma duk abin da kai ba za ka tsira ba, sai dai kai shi dan Allah. Na mata dai ana fahimta. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fi alqalam, hadisi ne da aka same shi daga Aisha, da na Aisha Allah kara mata yadda, tace rufi alqalamu an thalathati, an ɗauke, ma'ana an dage alqaluma ko alqalami akan mutane guda uku. An sabi hatta yahtali, an sabi hatta yahtali aw yastakmila 15 sanatan. A ga wannan yana ƙarfafa maganin malamai da suka yi a baya, idan yaro ya kai shekara 15 ya balaga. Amma idan yana ɗan ƙarami ba, daga shekara 1 zuwa 14 babu alƙalami a kansa. Ma'ana duk abin da ya ba za a rubuta hukuncin ya yi ganganci ba, ko kashe mutum ya yi ba tare da ya sani ba, ba za a kama shi a kashe shi ba. Domin amdu sabi kal khadari. Ina fata an fahimta. Gangancin yaro kamar kuskure, yaro ne shi, ba za a kama shi a kashe shi ba, sai dai a masa tahziri. Ina fata dai an fahimta. To daga nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce wa anin na'imi hatta yastayqi. Haka nan ba a rubuta alƙalami ga mai bacci har sai ya farka. Idan kana bacci, duk abin da kake faɗa kai ya san surutai, Raqibu da Atidu ba sa rubuta komai a gare ka na laifi. Sai ka farka, ka tashi, ka zauna, sannan za a fara rubuta abin da kake faɗa. Sannan wa anil majnuni hatta yufiqa. Haka nan ba a rubuta zunubi ga mahaukaci har sai ran da ya warware ya zama mai hankali. Ran da ya dawo mai hankali, a ranar sai a rubuta. Amma ran da yake ba shi hankali yana cewa buhun kunu kwandon ruwa, ai saman nan ma mu za mu iya naushinta, saman nan kaza kaza kaza, dan me irin wa'annan maganganu, ko ya ɗabi Qur'ani ya watsar a sama, ƙwallolin Alqur'ani. Ana haka da idan ka ga mutum ba hankali sai ya haka.
Sai a astaghfirullah, inna lillahi, sai a tattara. Amma shi bai san abin da yake yi. Da duk wani abin da yake bashi da zunubi a wajen Ubangiji. Kiran da Allah ya bashi cikakken hankali. Ina fata dai an fahimta. To da ire-iren wa'annan abubuwa duka duk wajibi ne mu kula da su, musamman wakilan marayu. Shi sa sai Allah ya ce wa kafa billahi hasiba. Lalle kuma shi Allah ya isa shaida masanin lissafi. Idan kun yi lissafi daidai Allah ya sani, idan kun yi ba daidai ba ma Allah ya sani. In kai iyakacin ijtihadin ka, ko da ka kuskure, Ubangiji Allah zai yafe maka. Amma in kai da zalunci, Allah ba zai yafe maka kwandala ba, sai ka biya su haƙƙin su. Allah ka kare. Sai Allah sai ce
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Wannan aya ta sauka ne a zamanin jahiliya, lokacin da suke hana mata gado da kuma ƙananan yara. Musamman ta sauka a zamanin jahiliya. Ta sauka tun a zamanin jahiliya, ma'ana ayar ta sauka a bayan musulunci, a musulunci kenan. Ma'ana amma ayar ta sauka hukunci ga mutanen jahiliya da suke yi, ba ta sauka a zamanin jahiliya ba. Ina fata an fahimta. Ma'ana a zamanin jahiliya idan mutum ya mutu ya bar mata da yara ba a ba su gado. An gane ko? Ba a ba su gado, sai su hana su. Musamman gadon gida da gadon gona, sai a ce wannan ai mace ce, a ina ai ba sai an ba ta gado. Wannan ai yara ne ƙanana, ba sai an ba su gado ba. To sai musulunci sai ce a'a, ba haka za a yi ba. Allah sai ce nasibun, rabo daga kuɗin gado ya tabbata jari ga 'ya'ya maza, su ma a ba su rabon su daidai. An gane ko? Mimma tarakal walidani, daga abin da uwa da uba suka mutu suka bari, lalle ne za a raba su ma a ba su. Haka nan wal aqrabun, ƴan uwa makusanta su ma suna da gado. Anan yayi ake nufi ko kannai, maza ne ko mata, su ma suna da gado idan cin gadon ya kama su samu. Ina fata an fahimta. Idan cin gadon bai kama su samu ba, su da ko sisi, da sai dai kawai su karɓi ta'aziyya da tashi, sai Allah ji kannan uwanmu, amma su ba su da ko sisi. Ina fata an fahimta. Za mu ji bayani a gaba insha Allah. Yace walin nisa'i nasibu, haka nan rabo ya tabbata walin nisa'i ga mata, rabo daga cikin kuɗin gado shi ma ya tabbata ga mata, mimma tarakal walidani, daga abin da uwa da uba suka mutu suka bari, wal aqrabu, da kuma makusanta, yayu da kannai su ma suna da gado, mimma qalla minhu, daga abin da ya karanci daga cikin kuɗin, ko da kuɗin ɗan kaɗan ne aka mutu aka bari, kamar 2,000, 3,000, 5,000, 10,000, akwai dai gado, sai an raba wannan kuɗin. Nan shi mamaci fa muke nufi, wanda ya mutu ya bar wannan kuɗi, ya bar naira 5,000 ne kawai ko 10,000, shine mimma qalla minhu, daga abin da ya karanci ne daga cikin kuɗi da ya bari, shi ma akwai gado a ciki. Aw kasur, ko kuma daga abin da ya yawa, ma'ana abin da ya yawaita daga cikin kuɗin da ya bari. Attajiri ne ya mutu ya bar naira 100,000 har miliyan 1 har miliyan 10 har miliyan 100 har tiriliyon, to akwai gado. Mata za a raba a basu gadon su, maza ma za a raba a basu gadon su. Shine za a raba lil zakari mithlu hazzil unsayayn idan ƴaƴansa ne. Ina ba ta an fahimta. To idan ƴaƴansa ne, wal aqrabuna ba su da gado ko sisi ana. Ƴan uwa ba su da gado, ƴan uwa li ummai da ƴan uwa li abai da ƴan uwa shaqiqai ba su da ko sisi, inda matakar yana da ƴaƴa maza da mata. Ina fata dai an fahimta. Za a raba musu ne lil zakari mithlu hazzil unsayayn. Allah ka sani muna gane. Sai Ubangiji sai ya ce wannan fa nasiban, rabo ne mafaruwa, ai maqdu'an, yankakken rabo ne abun yankawa. Allah ce mu da kanmu ne muka raba, hakan za a yi. Ashe tun daga nan bayan wannan aya ta sauka sai aka gane cewa mata ana ba su gado, yara ƙanana ma ana ba su gado. Ashe laifi ne yara ƙanana wani ya hau kan dukiyarsu ya hana su dukiyarsu. Ina fata an fahimta. Kamar ko babban wa ko ƙanin uba ko wan uba ko wata ya guggu ko ya bendo, irin wa'annan abubuwa kaga sun hana su dukiya Har yaran su girma kuma suna neman kuɗinsu, wannan kuskure. Kowane yaro lalle ne a raba a bashi haƙƙinsa, ko da taku ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Ko da taku ɗaya ne, kowa a raba a bashi nasa, ya san ga rabansa. In ya so, wani ne a cikin rabona yake zaune, wani nan haya zai biya ko kana barin shi ne ya zauna kyauta? Duk kowanne aka yi, musulunci ya yarda. Ina fata an fahimta. Idan ka so ka ce a biya ka haya, dole a biya ka haya. Ba za a ce dan ɗan uwanka ba ne, a haya za ka biya, musulunci ya yarda. To in ka so kuma ka ce ka zauna kyauta, tunda ko ba ne ma zan iya bashi ya zauna matsuguni dai kyauta, kai ma za ka iya zama kyauta, amma dai kowa a raba a bashi nashi. Ina fata an fahimta. Sannan sai Allah sai ce:
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa idza hadara al-qismata ulul qurba, idan ƴan uwa ma'abota kusanci suka zo wajen rabon gado, ƴan uwa waɗanda ba su da gado a cikin wannan kuɗin, yayu ne, ƙannai ne, wasu dangi ne na kusa suka zo, wal yatama da marayu, wal masakin da miskinai ko almajirai a yau, Allah ce farzuquhum minhu, ku dan ba su wani abu daga cikin wannan kuɗin. An gane ko? A ɗabi dan wani abu a ɗan ba su, a ce ku ɗan kacancana, ku yi haƙuri, ku ɗan manage. Sannan bayan kun ba su, in ji Ubangiji, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, sannan ku gaya musu magana kyakkyawa, magana ma'ana qawlan jamilan kenan ko qawlan layyinan, magana kyakkyawa. Ku ce musu ku yi haƙuri, wannan kuɗin fa na marayu ne, in yara ne ƙanana, ga su nan, kuɗin nan nasu ne, amma ga wannan ku raba. Malamai suka ce, shin wannan aya tana aiki ko ba ta aiki? Wasu malamai suka ce wannan aya ba ta aiki saboda zuwan yusikumullahu fi auladikum. Wasu malamai suka ce a'a, tana nan tana aiki har yanzu, mutane da suka walakanta hukuncin da shi sa aka kamar ba ta aiki. Ina ba ta an fahimta. Malamai sun yi akawalai da dama. In kun duba tafsiri na Qurtubi za ku ga cikakken bayanai akan wannan aya. A taƙaice, saboda zuwan yusikumullahu fi auladikum, kai tsaye yanzu ba za a ba wa kowa ko sisi. Idan mutane suka zo wasu daban kuma akwai kuɗi da yawa na shi mamacin, aka raba raban gado, wani abu ya rage wanda ake kiransa sahamu dauri saƙiɗo, rabo mai kewayo a sariyar da shi. To irin wannan malamai suka ce za a iya ba su su raba, za a iya ba su su raba. Amma idan kuɗi zai iya raba kansa daidai, bayan an cire tumuni na mata, ‘ya'ya maza da mata an musu lizzakari mislu hazzil unsayaini, yanzu ba wani wanda zai ɗauki ko sisi ya ce wannan nasa ne. Amma idan kafin a raba wasu daga cikin dattijai suka ce ya kamata a ɗiba a ba ‘yan uwan nan naira 10,000, 20,000, 30,000 su je su raba, wasu malamai suka ce babu laifi a basu. Sannan bayan an basu kuma a musu magana mai daɗi, a ce ku yi haƙuri, kuɗin ba namu ba ne mu ma, na yaran nan ne marayu aka musu aka bar musu. Ina fata dai ana fahimta. Yanzu a nan idan gidaje mamacin ya bari ba, za a sai da gidan ne a ɗiba musu kuɗi? Ko kuma ya za a yi? Ba za a sai da gida don a ba su kuɗi ba. Su ‘yan uwa makusanta ko marayu ko masakai ba za a sai da gida don a ba su kuɗi ba. Sai a raba wa'annan magada, kowane mutum, kowane gida a masa tamani, a masa kuɗi, a masa ƙiyasi. Wannan gidan yanzu zai kai nawa? Wannan gidan zai kai naira 5,000, wannan zai kai 10,000, wannan zai kai naira 20,000, wannan zai kai naira 7,500. Na fata da kuna fahimta. Idan aka musu wannan tamanin sai a ce ‘ya'yansa nawa ne? ‘Ya'yansa kaza ne. Maza nawa ne? Maza kaza ne. Mata nawa ne? Mata kaza ne. Yana da mata, ya bar mace ɗaya, a ya bar mace biyu, a ya bar mace uku, a ya bar mace huɗu. Duk dai tun daga mace ɗaya har huɗu za a ba su menene? Tumuni za a ba su ɗaya cikin takwas. Idan aka cire su aka ba su tumunin su, an sallame su. ‘Ya'ya kuma sai su raba lizzakari mislu hazzil unsayayn. Ma'ana za a haɗa kowane yaro, yaro ɗaya, biyu, uku, huɗu a gidan da yake kaza, gwargwadon haƙƙin da yaron zai samu. Ba farin kuɗi za a ɗauko a ba yaron. Allah ka da muna gane. Idan aka gama rabo ga baki ɗaya a cikin yaran, wani sai ya ga zai iya cire wani ya mallaki wannan gidan, shari'a ta yarda ka ba shi kuɗi, Ko ka bashi gona, ko ka bashi fili, ka ce ka je ka duba, ina da waje a waje kaza, shin wajen ya maka? Eh, ya mun. Kuma ka tambayi dillalai, kuɗin wajen nan zai kai kuɗin wannan wajen da na ce ina so? Eh, zai kai, ko kuma can ya fi nan. To ka je ka riƙe a madadin kuɗinka, ka gaya wa sauran mutane a rubuta yarjejeniya ta mun yi canjin waje da ni da wani. Musulunci ya yarda. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da shari'a ta tanadar mana. Shi sa Allah sai raba gado da kansa, babu sharha, babu ce na cire. In ga mutum bai karanta ba, to shine bai san shi. Allah ka sanar da mu gaba ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce, wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ku gaya musu magana mai daɗi ga shari'a. Sai Allah sai ce,
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wal yakhsha, lalle mutane ba su ji tsoron taɓa dukiyar marayu, alladina, waɗannan da lautaraku, yau inda a ce sun bar zurriyatan, ‘ya'ya ko zuri'a, bi'afan, ƙanana raunana, min khalfihim, a bayansu, suna jin tsoron khafu alaihim, suna jin tsoron tauzarta ga wayannan yara nasu da za su bari. An gane ko? To irin waɗannan mutane Allah ce fal yattaqullaha, su ma su ji tsoron Allah wajen tsayawa akan waɗannan marayu, kada su cutar da su, kada kuma su tozartar da su, kada su musu abin da za su kwashe dukiyarsu su kuma su ba su talakawa haka. Kai ma ai ba za ka so ai wa naka haka. Ina fata an fahimta. Su ma lalle kaga cewa ka musu adalci iyakacin adalcin da za ka iya yi. Kaga cewa sun zauna lafiya, kowa ya samu inda zai zauna, kowa ya samu matsuguninsa, kowa ya samu ɗan kuɗinsa, kowa kuma ya samu haƙƙinsa daidai, an ba shi rabansa. Kai ma za ka so ga in ka bar naka zuri'ar an musu nasu rabon daidai, kowa ya samu nasa daidai. Ina fata dai ana fahimta. Wannan ya faru lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gaida Sa'ad dan Abi Waqqas. Idan kun duba, ce qala Ali ibn Abi Talha an ibn Abbas, hada fi rajul yahduruhu al-maut. Wannan ya sauka, ma'ana aya ta sauka ne akan mutumin da mutuwa take halarto shi, alama zai mutu, ko kuma wani mutum ne ya ga wani mutum zai mutu, fa yasma'uhu rajulun yusi bi wasiyyati, sai wani mutum ya ji shi yana barin wasiya, wasiyar kuma ta burru bi warasatihi, za ta iya cutar da magadansa. Shine yake da kuɗi, sai ce idan na mutu a gina masallaci na naira miliyan 100, sannan a gina masaukin baki na miliyan 50, shi kuma duka kuɗinsa naira miliyan 500 ne. Yake faɗa irin wannan wasiyoyi manya-manya. Sannan a ɗauki naira miliyan 5-5 a bawa marayun nan na waje kaza, shi kuma ya manta da nasa marayun da zai bari. Sannan kuma a ɗauki naira miliyan 2 a ba zawara wannan na waje kaza, duk a basu. Kaga shi wannan da yake ji, to Ubangiji sai ya ce lalle ya zo ya masa wasiya. Fa amarahu Allahu alladhi yasma'uhu an yulqi Allahu, Allah ya yi umarni wanda yake jin sa ya zo ya ce masa an yattaqillaha, wani ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka yi irin wannan wasiya. An gane ko? Ya bashi magana, ya sa shi akan hanya, shine wa yusaddiduhu lis-sawa, ya bashi magana ta daidai, ya sa shi akan hanya ta daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan shine abin da yafi daidai ga dukkan wanda ya ji wasiya. Domin kuwa idan mun duba sahihaini Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamma da qala ala Sa'ad bin Abi Waqqas ya'udu, manzon Allah yayin da ya shiga wajen Sa'ad dan Abi Waqqas lokacin bashi da lafiya, daga wannan rashin lafiya shi ma bai tashi ba. An gane ko? Manzon Allah qala, sai ya ce masa, ya Rasulullah, ya manzon Allah, an ji shi Sa'ad ke, inni zu mali, ni mutum ne ma abocin kuɗi, ina da dukiya, kuma wala yarithuni illa ibnatu, ba wanda zai gaje ni sai yata guda ɗaya ga ta nan ya Rasulullahi. Yace yanzu afa atasaddaqu bi thuluthai mali, shin yanzu zan yi sadaka ne da sulusu, ma'ana da kashi biyun dukiyata, da raba dukiyata kashi uku da ba da kashi biyu sadaka? Qala, sai manzo Allah ce la, a'a, kada kai haka.
Qala, sai ce fa shadaru, na raba dukiyar kashi biyu, na ba da rabi na bar rabi. Qala la, manzo Allah sai ce masa a'a, kada kai haka. Qala fa thuluthu, sai ce to na yi sadaka ma'ana da sulusi. Qala, sai manzo Allah sai ce a thuluthu kai wa thuluthu kathiru. Eh to sulusi to ba kuma sulusi ba da yawa, amma ba kuma za ka iya yin sadaka da sulusi. Daga nan sai aka samu matsaya ta shari'a. Duk dukiyar mutum idan ta kai garin nan, idan za ka yi wasiya to kare wuce sulusin dukiyarka, ɗaya cikin ukun dukiyarka. Wannan musulunci ya yadda. Amma idan ya wuce ɗaya cikin ukun dukiyarka, wannan shari'a ba ta yadda ba. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, innaka an tazara warasataka aghniya'a khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Kai innan da a ce zaka rasu ka bar magadanka mawadata suna da wadata a hannunsu, shi yafi alkhairi fiye da ka bar su suna cikin talauci kuma suna ɗan neman wani abu a wajen mutane. Suna cewa ku ɗan taimaka mana saboda Allah. Bayan da can babansu kowa ya sani multi millionaire, da ya ga zai mutu duk sai ya ba da dukiyarsa gaba ki ɗaya. Shari'a ba ta yarda da wannan kyautar ba. Shi yasa idan kana jinya na rashin lafiya ko mace ce ka sake ta, to musulunci ya hana, ko da ta tafi gidansu, idan ka mutu a wannan rashin lafiya to tana da gadon ka. Ina fata dai an fahimta. Ko da ta mutu tana da kai ka mutu tana da gadon ka. Malamai suka ce idan ka sake ta a wannan rashin lafiyar, sai ta je ta gama idda kuma ta auri wani, shi ma ya kwanta rashin lafiya, shi ma ya ƙara sakinta, sannan shi ma bai tashi ba, kai ma baka tashi ba, ta ƙara gama idda, ta ƙara auren wani na uku, shi ma ya sake ta a rashin lafiyar ƙarshe, duk ukun da tana da gadon ku gaba gida. Ina fata dai an fahimta. Wannan haka yake insha Allah. Sannan sai manzo Allah ya ce wa thuluthu athuluthu kathiru. An gane ko sulusun ma ai sulusi yana da yawa. Daga nan sai ya zama cewa za a iya ba da sulusi kenan. Ne sai Allah ya ce wal yaqulu qawlan sadida, lalle su mutane su faɗi magana kyakkyawa ga shi mamaci wanda aka ga zai mutu innan su bashi wasici mai kyau. Idan yana barin wasiya su gaya masa magana ta katari wanda zai yi. An gane ko? Daga nan shi kenan sai wannan aya sai ta zama hukunci har abada. Lalle mutane su ji tsoro, su tsorata. Su waye wannan? Allah ce alladhina law taraku min khalfihim, waɗannan da inda a ce su ne za su bar ƴaƴansu zuriyatan dhi'afan, ƴaƴa ƙanana, min khalfihim a bayansu, su ma khafu alaihim, suna ta jin tsoro akan wannan yaron, ko yaron wani hali za su shiga, to kai ma da amar maka wasu yara, ya za ka musu shari'a kai in kai ne? Sai Allah ce falyattaqullah, su waɗannan waliyai su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, su gaya wa mamacin magana mai katari. An gane ko? Abin da ba zai ƙetare shari'a ba. Sai aya.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle kun ga waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, bi ghairi haqqin kenan, ba tare da wani haƙƙi ba, inna ma cewa dai kawai ya'kuluna naran, suna cin garwashin wutar jahannama ne, fi budunihim, a cikin cukkunansu. An gane ko? Kuma Allah sai ce wa sayaslawna sa'ira, da sannu Allah zai sanya su a cikin wuta mai kona jiki, ma'ana wuta mai tsananin zafi, ita ce wutar sa'ira. Kawai ka kama cin dukiyar maraya ba tare da wani laifi ba, menene haƙƙi ba, ba tare da wani haƙƙi ba. An gane ko? Haƙƙi a nan shine na kasuwanci da muka yi magana. Kawai sai ka kama cin dukiyar maraya kana cinyewa wa bidaran an yakabu, kana ci da barna da ganganci, ka sayi mota, ka siyar, ka sayi kaya, ka ɗinka, ka yi almazaranci, kawai kana cin kaji, kana cin mai, amma duk da kuɗin marayu kake wannan abu. Ina fata an fahimta. To duka wannan duk abin da mutum ya ci yana cin garwashin wutar jahannama. Idan kun duba hadisi an Abi Hurairah ta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala, manzon Allah ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Manzon Allah ce ku nisanci abubuwa guda bakwai masu wanzar da mutum a cikin wutar jahannama. Ila sai aka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, wa ma hunna, menene waɗannan abubuwa haka? Ƙala sai manzon Allah sai ya ce na farko ne Ashirku billahi, shine yin shirka ga Allah, taraitar da Allah ga wani. Abu na biyu, wasihir, shine sihiri, da yin sihiri. An san sihiri ko? Zuwa wajen buka ko mai dabo dabo, mai surkulle, shi ma yana dawamar da mutum a cikin wutar jahannama. Ubangiji Allah kare. Wa qatalun nafsi, da kashe rai, allati harrama Allahu illa bil haqqi, wannan da Allah ya haramta a kashe ta in ba da haƙƙin shari'a ba. Idan mutum ya kashe rai, ya kashe shari'a, shari'a ta ce shi ma a kashe shi. Amma in ba irin wannan ba, shari'a ta hana idan wani abu ya zo ya faru a kurin Allah ya wasi. Shi ne qatalun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, da kashe rai wannan da Allah ya haramta a kashe ta sai da haƙƙinta. Ma'ana idan mutum ya kashe shi ma za a kashe shi ko? Mun san wannan da yawa ko? Sannan sai manzon Allah sai ce wa akalur riba, da mai cin dukiyar interest, kuɗin ruwa. Ka san kuɗin ruwa ne, eh, kullun shine abincinka, shine abincinka, da shi kake ci, da shi kake tufafi, da shi kake guzuri, interest. Wannan ma mai dawo da mutum ne a cikin jahannama. Allah ka kare. Na shida, wa akalu malil yatimi, da cin dukiyar maraya. Ka ci dukiyar maraya kuma ka zauna haka kurin ba tare da wani ka damu ba, ka ɗauka ma kamar tamkar naka ne. Ubangiji ya haramta wannan. Duk mai cin dukiyar maraya zai damu a cikin wutar jahannama, illa ma sha Allah, ba zai fita a cikin wutar jahannama. Sannan na bakwai, wattawalli yawman zahab. Abin nan na shida kenan, wattawalli yawman zahab, da juyawa a filin yaƙi ranar girkin daga, ranar taras mahara, ana yaƙi, kai kawai da ga suna da yawa arnan sun kai wani ba gaskiya kafan da ci ban baki ba, kawai sai ka juya sai gida. Da wannan idan mutum ya mutu a cikin wannan hali zai dawo a cikin wutar jahannama. Allah kare. Na bakwai shine wa qadaful musanatil ghafilatil mu'minat, da yin azab ga kamammiyar mace rabkananniya ga barin sanin wani namiji ko ga barin sanin wata magana ta alfahasha. Kai kayi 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 ta ba, ma'ana ta baka kanta sai ta ki, ko sai ka je kawai sai ka rinka mata kazafi, ka ce wancan nan fa da kuke karanta ba mai kaza kaza ce, ai kaza ma kaza, ai kaza ma daidaita, ai kaza, alhali bata san hawa bata san sauka ba. To duk mai irin wannan kazafin idan bai tuba ba, ya je wajen wanda ya yi wa kazafi ya ce ya bi masa, zai dawo a cikin wutar jahannama. Ubangiji Allah ka kare. To kaga shi sa a nan idan mutum ya ci kuɗin maraya, muna magana ne akan innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Allah sai ce wa sayaslawna sa'ira. Lalle duk wanda yake cin kuɗin maraya yana inda zai zo yana addu'a, ya rabbi ya rabbi, Allah ka ban kaza, Allah ka ban kaza, Allah zai masa? Allah ba zai masa. Haka ne mai cin kuɗin ruwa, wannan yan kasuwa kenan sun fi yawa ko? Allah ka kare. Yau ba yan kasuwa ba, kowa ma, har wani ma yana zaune a gefe ma za a zo a ce akramakan lahu, a dan wannan 10,000 nan kaɗan mana addu'a, ashe kuɗin interest ne. Masha Allah, masha Allah, inna ashe kai ma ka shiga ciki. Manzo Allah ya faɗa asabu min gubariha shay, wanda bai ci kuɗin ruwa, mai da kuɗin interest ba ma, to ƙuran zai zo ya same shi. Ƙuran shine baka san hawa ba, baka san sauka ba, a zo a dunkule a baka, a ce ga wannan kaɗan mana addu'a ko kaɗan shafe farfesu ko kaɗan wani abu, kai baka sani ba. To malaman su ce kai ma ka shiga ciki. Yasa malaman da suke tambaya, an ka ba su kuɗi za su ce shi wannan shi sana'a sa menene, aikin da yake yi, daga ina ya samu. Idan sun je haka haka ke kawai shi ke zan kai wannan ba wasan wannan, a je a kai shi wajen wani. Amma yau ana wannan tambayar ne a kawo kawai ai don ai ya mu samu, ya mu samu, ya mu samu. Ina ba ta fahimta. Ubangiji Allah ka kare mu. To a nan mun gane shi cin dukiyar maraya ba ƙaramin illa ba ce. Ina fata an fahimta. Ita duk mai cin dukiyar maraya ya sani garwashin wutar jahannama yake ci. Ubangiji Allah ka kare mu. Za mu tsaya nan saboda yanayin canjin lokaci da kuma yanayin sanyin gari. Insha Allah sati mai zuwa kuma sai mu shiga yusu kuma na gadan gadan mu hukunci na rabon gado insha Allah. Alhamdulillah ya rabbi.
Allah ya saka da alheri.
Allah ba tambayoyi sai masu roƙon addu'a, sai masu ma addu'a.
Allah sanyi.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya kare ka sharrin maƙiya da masu Allah ya ƙara saurare. Allah ya ji kan malam da
Jama'a, sallu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Abinda muka ta daidai Allah ka ba mu da nasa. Kuskure da muka yi, Ubangiji Allah ka yi mana gafara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Jama'a, kamar yadda muka saba, mu yi malam addu'a. Allah ka cikin malam da rahama. Allah ka cikin dukkan iyayen mu, sabon kushewa da tsohon kushewa. Ubangiji Allah ka yi musu gafara. Wanda muke da rai, Allah ka sa mu cika da imani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu.